Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, ina tare da Idris Ɓamɓarewa domin jin fafatar da za a yi a wannan Lahadi mai zuwa, wato ranar 13 ga watan da muke ciki, a fafatar da za a yi a matasan damben da ke ɓangaren Jamus, Gurmaɗa da kuma Kudu. Idris Ɓamɓarewa, barka da kasancewa da kai.
Barka da Aliyu.
Mu je ga fafatawa. A wancan satin mun ga wata fafatawa da aka yi, wasu ta yi kisa, wani ko bata yi kisa ba, wanda da yawa mun ji. Bari in kawo magana arewata da suka ce Dan Aliyu na gudu, sai an maimaita damben nan da Manu za a na zo in tuntuɓe ka kan wannan. Akwai dambe da aka fafata tsakanin, akwai na Garko Kurma da shi da wato wanda za su fafata da wato wanda za su fafata da Bahagon Ramadan. Akwai na Ɗan Alimbata Isaka da shi da Bahagon Autan Mamman. Ya tsarin waɗannan damben yake? Ga sola nan, yaya ake cikin wannan wasan? Kai ka gamsu da wasan? Wasu sabon zubi za a yi koko wannan damben da 'yan kallo suke so shi za a ƙara fafatawa?
A wannan wasan da 'yan kallo suke so shi za a yi. Wato babu ma damben da ya tada ma jama'a hankali kamar damben wato Ɗan Alimbata Isanka da shi da Bahagon Autan Mamman. A wannan damben kowa yana tsoron kowa, amma daga baya kuma damben ta yi zafi. Amma a wannan sati An kullu sai an yi kisa, kuma 'yan kallo suna son wannan damben.
An ƙudiri sai an kisa, an ƙudiri ne sai an kisa.
Sannan akwai damben Ɗan Aliyun Ɗan Shago da shi da Manu Garkuwar Cindo, za a ƙara maimaita wannan damben.
Ana ƙorafi na cewa ɗan dambe kana ganin ya dambe ɗaya isa kawai kenan, tunda akwai ɗan dambe Manu ba mutum ɗaya ba ne a gaban shi, Dan Alin ba ta isa ai, wato dan shi Dan Alin Ɗan Shago ba mutum ɗaya ba ne a gaban shi, gurin waɗannan akwai irin su Garko, kuma akwai su Autan na Aisha.
Amma karo wayansu.
Yawwa, ga irin su Yawwa, bayan su wasu gurma ɗan ga su irin Yayan Tarasa.
Gurma da jiya wayansu sun zo.
Kana ganin cewa duk lokaci zai ba da a iya wannan fafatan bayan wannan wanda suka zaɓa?
Ai yanzu Yanzu bayan mun yi damben safe, za mu ƙara haɗa wayansu dambe kamar guda biyar ko huɗu da yamma, kuma a ƙara yin su kamar yadda, saboda muna son damben yamma da safe.
To, Dan Alin ba ta isa da shi da Manu, mu je. A wato ai Dan Alin Arewa da shi da Manu.
Yawa, sannan akwai damben Garkuwan Kurma shi da Bahagon Ramadan.
Da Bahagon Ramadan.
To wannan dambe dambe ne mai zafi, kuma dambe ne wanda zai ɗauki hankali in masha Allah.
Dama kuma dama shi Garko Kurma sako an ya je mishi, domin Bahagon Ramadan kamar yadda ake ganin cewa ya Garko Kurma ka yafa kisan ka ne, to neman dan neman fansa ne kenan.
To kuma akwai damben Autan na Aisha. Yawa, wanda na gaya maka da Autan Auta.
Autan Auta.
Eh.
In ya bayan gama da Manu, dan Manu shi ma ana ganin cewa Manu ya ce dama shi Autan Auta jarumi ne, ya ɗauke shi a matsayin jarumi. Ina ga hannu ya ji, zafin hannu ya ji, ban sani ko kuma gani ya ya buge shi ya ɗauka.
To, Wannan tsakaninka da zani ba ruwa.
A ni kila Ni ma kowa nawa ne, amma dai ai duk wanda ya ƙoƙari ne na faɗa.
Ni kowa na wani, ni ƙungiya ne. Kai ɗan jarida ne, kai baka da Baka da ɓangare.
Ɓangare.
Yawa.
Duk wanda ya ƙoƙari na ne.
Yawa.
To in barewa baya ga wannan fafatawa da ake ciki, kamar yadda kai magana, me ya jawo da hankalinka bayan ka haɗa da wasan safe kuma sai an ƙara wasan yamma?
Saboda gaskiyar magana, wasan yamman nan waɗansu ba su zuwa da wuri, suna son wasan yamma, kuma wasan yamma shi ma muna son mu inganta shi saboda.